Shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana jerin sunayen 'yan majalisar dokoki na riƙon ƙwarya, wadda ta ƙunshi wakilai kusan 200 daga yankunan ƙasar guda takwas da ke matsayin mashawarta ga majalisar ceton ƙasa ta sojoji ta CNSP da kuma gwamnati kan batutuwan da suka shafi siyasa, tattalin arziki, zamantakewa da al'adu. To kowane ci gaba 'yan ƙasar ke sa ran gani daga wannan ƙunshi? Wakilin mu a Gazali Abdou Tasawa na da ci gaban labarin.
A ƙarƙashin sabuwar doka da ya sanya wa hannu a ranar 1 ga wannan wata na Mayu na shekara ta 2025, shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya naɗa mambobin majalisar dokokin riƙon ƙwaryar ta ƙasa ta Conseil Consultatif de la Refondation, wato CCR a taƙaice. Majalisar riƙon da ta ƙunshi wakilai 189 maza da mata daga yankuna takwas na ƙasar Nijar da suka haɗa da sojoji da farar hula, sarakunan gargajiya da malaman addinai da mata 'yan fafutuka da matasa da 'yan farar hula da dai sauran rukunan al'umma daban-daban. Malam Bani Ibrahim ɗan fafutuka kana ɗaya daga cikin sabbin wakilai a majalisar riƙon ƙwarya ta mulkin sojan ƙasar ta Nijar ya bayyana bambancin da ke da akwai tsakanin majalisar dokoki ta lokacin siyasa da kuma wannan ta mulkin soja.
Na farko dai ka san 'yan majalisa zaɓen su ake yi. Banga kuma mambobin shugaban ƙasa shi ke naɗa su. Na biyu, nauyin da ya rataya ga wuyan majalisa ƙirƙiran dokoki na ƙasa. To waga majalisa ita abin da ake tambayar ta shine ta ba shugaban ƙasa ko kuma gwamnati shawara bisa kan gyaran huska da ya kamata a kawo ma dokoki a cikin ƙasa. Kasan a cikin majalisa ɓangarori da yawa da kwai, kana da masu rinjaye, wanda ba su da rinjaye, kana da group parliamentaire. To cikin conseil consultatif babu ɓangarorin nan. Wannan abu yake iya ba su dama a gaugauce a ɗauki matakai wanda sun ka dace domin gyara jagorancin ƙasa.
Daga cikin wakilai 189 na majalisar, mata da ke zama sama da kaso 50 cikin 100 na al'ummar ƙasar ta Nijar sun tashi da kujeru kusan 40. Kuma Hajja Hussein Mai Zambu ta ƙungiyar mata 'yan gwagwarmaya ta yi tsokaci kan kujerun da suka samu da kuma abin da suke jira daga ɓangaren matan da ke wakiltar su a majalisar.
To gaskiya kaso na mata duk cikin mutum 100 mace 25 ya kamata a sa. To sai ya zamanto an yi ɗan mishkila nan wurin, amma ba matsala ba ce. Amma matsayina na mace ina matan da an ka ɗauka fatan alheri, ina musu fatan adalci kuma. To mata, ku tuna da amana ce, amana duk mace da an Nijar mai nauyi an ka ɗora muku. Ya kamata ku kiyaye, ku san me ya kai ku, ku san 'yan kishin ƙasar ku, 'yan kishin mata. Duk abin da za a yi, ku yi ƙoƙari mata su samu ƙasansu. Saboda ya zamanto duk abin da za ku yi Allah ba zai tambaye ku da haƙƙin matan Nijar ba.
Amma daga nashi ɓangare Malam Cangata Limbo mai adawa da mulkin soja a Nijar bayyana majalisar rikon yayi a matsayin yar jekana kan gwamnatin mulkin sojan ƙasar.
Assise Nationale da wannan Conseil Consultatif Fatima ce da Zara'u, saboda wakilan ba zaɓensa aka yi ba, ba abin da al'umma ba suke so za su je su yi, saboda sojojin nan suna da muradin kansu, za su ta yi su wakilci wannan sojoji da suka zaɓe su saboda su musu aikin da suke so, kuma kan mutane su sa a ransu za a yi wani abin kirki ba abin da za a yi illa ci gaban ruguza duk wani ci gaba na ƙasar Nijar. Kuma mu a ɓangaren mu na shugaba ba zan ba a neme mu ba, ba da yawun mu ba, ba mu da wakili ko guda.
A nan gaba ne dai za a kaddamar da zaman majalisar riƙon ƙwarya ta mulkin sojan ƙasar ta Nijar, da zamanta na farko za ta zaɓi mambobin kwamitin gudanarwarta wanda zai aiki a tsawon wa'adin shekaru 5 da majalisar za ta yi. Majalisar da amma a koyaushe doka ta baiwa shugaban ƙasa hurumin iya rosa ta idan ya gabata aikin ta kamar yadda ya kamata domin mai gurbin mambobinta da waɗansu sabbi.